Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wata guguwa da ta taso a cikin gwamnatin CNSP, inda dai shugaban ƙasar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani zai wasu sauye-sauye a cikin ministocin ƙasar sakamakon rashin gamsuwa da yadda wasu ministocin ƙasar ta gwamnatin wasu ministocin ƙasar ta Nijar suke gudanar da ayyukansu, wanda dai a halin da ake ciki dai za a wasu girgiza, kuma kazalika za a wasu bincike a cikin yanayin tafiyar ministocin da kuma wasu sauye-sauye. Haka kuma zalika dai masu sauraro za dai ƙara sauraron irin yadda shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu dai sake siyo wani sabon jirgi a cikin ƙasar, yayin da kuma 'yan ƙasar suke fama da matsin rayuwa da kuma halin kunci sakamakon da kuma yadda yunwa ke ci gaba da addabar 'yan ƙasan, sai kuma kawai aka ga shugaban ƙasar wato ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya siyo wani sabon jirgi. Ha kuma zalika dai muna ɗauke da wasu rahotannin irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a cikin ƙasar ta Najeriya, da kuma wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Mali, da kuma wasu rahotanni kai tsaye da tsakanin Benin da kuma gwamnatin ƙasar ta CNSP ta jamhuriyar Nijar. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, sai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin.
Guguwa na can ta turnike gargada ta shirin girgizar gwamnati na can yanzu haka ta yi kabe-kabe, ta yi bake-bake na cewa shugaban ƙasa shugaba Tchiani na shirin girgije wannan gwamnati. Jaridar Le Courrier ta ce majiyoyi ne ke cewa wai nan da ɗan lokaci kalilan shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani zai yin garan bawul na yin kakkaɓar waɗansu mambobin gwamnati, wato ana shirin sauya waɗansu ministoci.
To kamar yadda kuka ji a farkon bidiyon wannan shine gwamnatin CNSP ta fara garan bawul akan wasu ministoci wanda suke riƙe da mukamin iko a gwamnatin CNSP. Tuni dai gwamnatin ta fara tsaurara bincike akan duk wasu wanda suke da mukami a wannan gwamnatin ta CNSP wanda suka riƙe mukami tsawon shekara guda da wani da wasu 'yan kwanaki. Inda gwamnatin take bincike akan wata kujera ce ba a ba da muhimmanci a tafiyar da mulkin ta ba, wata kujera ce ba a tafiyar da ita yadda ya dace ba. Daga bisani kuma gwamnatin sai ta diba mafi dacewa akan wannan tsari. Gwamnatin tana yi ma shugaban kowata kujera uzuri da ya kawo hamzarin shi a kai. Haka zalika daga bisani idan ba a gamsu da wasu hujjojin su ba, to ana iya sauke shi, wanda tuni ma aka sauke ministan harkokin man fetur da ma'adanai na ƙasa wato Muhammad Mustapha Farki, inda aka maye gurbin shi da wani sabo a cikin gwamnatin ta CNSP wato Sahabi Umaru. Amma kafin daga bisani mai muku cikakken bayani, bari mu karasa da jaridun mako, daga bisani za mu ɗora bayani ta yadda za ku fahimta.
Jaridar ta ce maganar da ake dai yanzu haka wai duk wani minista wanda bai barkaka wani abinci shi ba, irin ministoci waɗannan waɗanda suka dinga cika riguna da iska, waɗanda ba su yi wani abin a zo a gani ba a saman kujerun ministocin, shugaba Tchiani na shirin wace da su. Ta ce yanzu haka kamar da waɗansu majiyoyi ke cewa wai hada wannan mukamin jalalo na ministan tattalin arzikin ƙasa, wato mukamin ministan tattalin arzikin ƙasa wanda ke ga hannun firaminista Ali Lamine Zeine, zai komawa ga hannun wani minista guda na daban. Albashi shi Ali Lamine Zeine kin ya ci gaba da riƙe mukamin firaministan shugaban gwamnati. Sannan ta ce kuma cewa ake wai mukamin ministan tattalin ilimi a makarantu, yaƙi da jahilci, koyon ayyukan hannu da bunƙasa harsuna na gida, mukami da ake ganin cewa ya yi yawa ga hannun minista guda tilo, to shi ma wai ana maganar cewa za a raba wannan mukamin ministan a gida biyu, ya koma ga hannun ministoci guda biyu. Jaridar ta ce kuma cewa ake wai wani sabon mukamin minista na kulawa da harkokin addinai a cikin ƙasa zai bayyana a cikin sabuwar gwamnati. Sannan ta ce wai mukamin ofishin minista mai kula da agajin gaggawa bayan afkuwar ambaliya da bala'i a cikin ƙasa, to wai wannan mukamin ministan za a hige mishi gashi a sauya shi ya koma a matsayin ofishin babban darakta na ƙasa, wai saɓanin ofishin minista. Jaridar ta ce ka malam zakaru za su ganin yanka kwanukan ga su, malam akwai yankan zakaru a kwanukan ga. A ta ce zakaru huɗu kuma dai malum na cibbo bokaye. Ta ce kwanan akwai yankan raguna da maruka, zakaru za su ganin yanka yi mana. Ta ce to makami na minista kai ka wanga.
Yau in ban abin kai da kasa abin da abu hanci sama kai da abu ya faɗo maka haka hanci sama, ka yi nan ka datsa nan ka birkita nan ka birkita saman gado kana nasari kana ci kana sha kana a yau to kuma da kai dai ka ba a to kai fa da wata ci ka ga dai abin kai ta ci kaya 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 yaya za ta kasancewa kenan? Amsa a gaba.
A yanzu dai a halin da ake ciki dai 'yan ƙasa sun zuba ido su ga wani irin sauye-sauye na ministocin a ƙasar ta jamhuriyar Nijar za a gabatar. Kuma kazalika dai wasu daga cikin ministocin da yantin ya kaɗa ruwa, amma sai dai masu shari akan harkokin siyasan ƙasar ta jamhuriyar da kuma masu goyon bayan mulkin soji ta gwamnatin CNSP sun bayyana kan cewa tabbas matuƙar in dai buƙatar gyara ake, dama ya zama dole kowane minista ya tanaji abin da zai kare kanshi matuƙar idan aka fara tuhumansa akan yadda ya fara tafiyar da gudanar da mulkinsa a daidai lokacin da aka danka masa mukami. Sai dai wasu kuma a Nijar din, musamman ma dai magoya bayan mulkin dimokuraɗiyya, ganin suke fa kawai kamar rashin ƙwarewa ne na mulki wanda hakan har ta jayo sauye-sauyen wasu daga cikin ministoci. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan da a sauya wasu ministoci a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ko kuma a kuna ganin kawai gwara ci gaba da tafiya haka, tafiya ta fi kyau? Haka kuma zalika dai in muka koma can ƙasar ta Najeriya, inda dai hukumar kula da yayi ta Najeriya ne mai ta yi gargaɗin samun ambaliya a wasu jihohin ƙasar sakamakon mamakon ruwa sama da za a samu a cikin kwanan nan, inda suka bayyana za a shafe kwanaki 3 ana ruwa marka marka a wasu jihohi a Najeriya. Hukumar ta ce jihohin da suka hada da Kano da Katsina da Zamfara da Jigawa da Kebbi da Kaduna da kuma jihar Adamawa na cikin barazanar fuskantar ambaliyar ruwa. Don haka ne ta yi kira ga mahukuntar jihohin da su gaggauta ɗaukan matakan da ya dace da kuma matakan kare al'umma tun ba fara zubo wannan ruwan ba. Tuni dai dama ambaliyar ta fara barna a wasu jihohin Najeriya, inda aka samu asarar rayuka da kuma tarin dukiyoyi masu yawa a cikin sassan ƙasar ta Najeriya, kama dai da kudancin ƙasar har arewacin ƙasar, ko ta ina dai an samu ambaliyar ruwa da kuma asarar rayuka da kuma asarar dukiyoyi. Alhaji Bashir Idris Garga, darakta a hukumar bada agajin gaggawa ta Najeriya wato NEMA, ya ce wannan ruwan saman da za a yi na kwana 3 ba gaggautawa zai sanya magudanar ruwa da dama ba a cika damuwa da yashe su ba su cike, wanda daga bisani ruwan zai malala har ya je ya yi barna, inda kuma abun ba a so. Ya zama dole al'umma da su kula su yashe magudanar ruwansu saboda gudun ambaliya. Saboda haka ya kamata a ɗauki mataki ƙwarai da gaske ya zama cewa ambaliyar bai yi barna fiye da yadda ake zato ba. Daraktan ya ƙara da cewa ya ce akwai irin wasu matakai da ake ɗauka na gaggawa, irin su samun buhani a cika irin samun buhani a cika da yashi, sai a yi tangarki a canza wa ruwan akalla yadda ba zai shiga ya yi barna ba. Daraktan ya ƙara da cewa bayan haka ya kamata a yashe magudanar ruwa, sannan kuma a dage a sanar da 'yan uwa da abokan arziki cewa ga sanarwar da aka bayar, kuma ya kamata a ɗauki matakan da suka dace saboda dai kan ruwan ya zo ya gudanar da barna. Shi sa dai suke so don Allah da wannan rahoton mu ma dai muna so da ku sharing domin 'yan uwa da dama da su ji na sassan ƙasar, musamman ma dai 'yan Najeriya. Haka kuma dai a cikin ƙasar ta Najeriya ana matsin rayuwa, sai kuma gashi aka ji shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya dai siyo wata sabuwar jirgi. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya yi sabon jirgi ƙasa da mako 2 bayan da aka ɗiba sati 2 aka yi zanga-zanga na tsadar rayuwa a ƙasar. Ba tare da wata wata ba, Tinubu ya hau jirgin na Airbus A330 ranar Litinin zuwa ƙasar ta Faransa, wanda shine mafi sabunta cikin tawagar jiragen da suka zartar biyar a cikin ƙasar. Sai dai babu tabbas ko majalisun dokokin ƙasar sun amince da siyan sabon jirgin, ganin cewa ba a sani ba ko yana cikin kasafin kuɗin ƙasar na shekara ta 2024 ne, kuma ba a bayyana kuɗin da aka kashe wajen sayansa ba. Cikin wata sanarwa da mai taimakawa shugaban ƙasar ta Najeriya Tinubu kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar a shafinsa na Twitter wato X, ya tabbatar da balaguron, amma bai faɗi dalilin zuwan Tinubu Faransa ba ko kuma tsawon lokacin da zai ɗauka. Wanda ya ce da eh tabbas Tinubu zai je Faransa, amma kuma dai bai bayyana in ya je Faransa ga abin da zai yi ba ko kuma a kwanaki nawa zai yi. Sabon jirgin da aka sayo ƙasa da farashin kasuwa zai taimaka wa Najeriya rage kashe kuɗin tattali da na mai wanda ya kai miliyan dala duk shekara, a cewar sanarwar. Ɗan kwanaki kaɗan da suka wuce ne aka dawo wa gwamnatin Najeriya da jirgin bayan wani kamfanin China mai suna Zanson Investment Co Limited ya ƙwace shi bayan umarnin kotun da ya samu na ƙwace wasu kadarorin ƙasar sakamakon rikicinsa da gwamnatin jihar Ogun da ke kudancin ƙasar.
Jirgi mai shekara 15 da kerawa, wanda kuma aka kiyasta farashinsa kan dala miliyan 600, an ce yana da fafaɗin wurin zama na alfarma, kuma yanzu yana ɗauke ne da lamba 5N NGA, inda ya maye gurbin Boeing BBJ 737-700 mai shekara 19 da kerawa. Wasu jami'an gwamnatin ƙasar sun faɗa a baya cewa akan kashe kuɗaɗe masu yawa na kula da jiragen shugaban ƙasar ne saboda tsufansu. A watan Yuni, 'yan majalisar tarayya sun ba da shawarar saya wa fadar shugaban ƙasar sababbin jirage biyu, suna masu cewa tsofaffin ba su da cikakken lafiya. A watan da ya gabata ne 'yan majalisar suka amince da ƙaramin kasafin kuɗin da Tinubu ya gabatar musu, inda aka ƙara yawansa daga naira tiriliyan 28.7 zuwa tiriliyan 35.6. Sai dai babu tabbas ko an sake sayan jirgin a cikin sabon kasafin. Sai dai ƙasar ta Najeriya ta fi kowace ƙasa yawan al'umma Afirka na fuskantar matsalolin tattalin arziki sakamakon hauhawar farashi da faɗuwar darajar naira da kuma ƙarancin hanyoyin samun kuɗin shiga na gwamnati. Wasu masu sharhi na siffanta sayan jirgin a lokacin da ya dace ƙasar ta matse bakin aljihu a matsayin rashin tausayi ga miliyoyin 'yan ƙasa da ba su iya samun abincin da za su ci ba. Mutum kusan miliyan 160 ne a Najeriya ke fama da matsalar abinci, yayin da 39.4 ke fama da ƙarancin abinci mai gina jiki, a cewar wani rahoto kan yanayin abinci a duniya. Sai dai kuma ganin cewa irin yadda ƙasar ta Najeriya take fama, shi yasa dai sayan jirgin da shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu dai ya bai bayar da kura, yayin da al'ummar ƙasar suke ganin cewa kamar gwamnatin ƙasar ta Najeriya fa ba fa talakawan ƙasar ba ne a gabanta. Domin yanzu a Najeriya matuƙar idan baka da kuɗi kai ne dan wahala kuma kai ne wahalalle, amma matuƙar idan kana da kuɗi a ƙasar ta Najeriya to fa tabbas rayuwa za ta tafi maka yadda kake so, domin za ka taka kowa kai duk abin da kake so a cikin ƙasar. Saboda dai har yanzu dai ƙasar ta Najeriya dai tana tangal-tangal, hakan ne dai sai 'yan ƙasar suka ƙara bayyana kan cewa dole za su sake zanga-zanga ranar 1 ga watan 10, wato watan da za mu shiga na Oktoba, 1 ga watan Oktoba shekara ta 2024, za su sake fitowa kwansu da kwarkwatarsu domin ƙara nuna fushinsu da gwamnati, tunda sun yi na baya dai babu wani mataki da gwamnati ta ɗauka. Sun ce cewa tabbas ba za su taɓa yin ƙasa a gwiwa ba, dole dai sai sun ci gaba da gudanar da zanga-zanga har sai an samu 'yanci a cikin ƙasar, saboda irin halin matsin rayuwa da kuma halin kunci da ake fama da shi a cikin ƙasar ta Najeriya. Su kuma shugabannin har yanzu dai kamar dai ba su ɗauko hanyar gyara ba.